كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم, وإن شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da hallara majalisunmu na karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Sheikhul Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba karantawa wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malamin sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a nan garin Azare. Yau muna almuru na ranar Talata, wanda yake 23 ga watan Zulhijja, shekarar hijira 1442, wanda kuma ya zo daidai da 3 ga watan 8 miladiya shekara 2021. A ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, majalisi yau mai yiwuwa na 29 kenan. Za mu tashi a sabon babi, babu sujudi sahwi wa tilawati wa shukuri, babin da ya zo don ya karantar da mu sujadar rafkanuwa da sujadar tilawa da sujadar shukura, wato sujadar godiya wa Allah Maɗaukakin sarki. Sujada sanannen abu ne tunda mun yi karatu a kan siffar sallah a karatunmu na baya, don haka an san me ake nufi da sujada. To wannan sujada ta rafkanuwa ƙarishe ne na sallah, tana da alaƙa kai tsaye da karatun da muke na siffar sallah. Shi yasa malamai sukan ambace ta saboda sujadar rafkanuwa sujada ce guda biyu da ake yin su don gyara wata tawaya da aka samu a cikin sallah. To malamai sukan ambaci wannan sujada, har ma sukan yi bayani akan sujadar tilawa. Ita sujadar tilawa kuma ita ce sujada da mai karatun Alkur'ani da mai sauraronsa ko a sallah ko a wajen sallah suke yi da munasabar isowa wata gaba ta aya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta faɗuwa a yi mashi sujada yayin karanta su. Sujadar shukura sujada ce ta godiya wa Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da labari na abin da bawa yake biɗa na alheri ya same shi, ko kuma gujewa, tserewa, kuɓuta daga abin da yake gudu na sharri ya same shi. To farin ciki, abin farin ciki ne mutum ya samu abin da yake nema na alheri, na ni'ima, kamar yadda abin farin ciki ne mutum ya kuɓuta daga abin da yake gudu na ni'ima, wato na wahala ko na fitina ko na musiba. To a wannan munasaba bayan Allah sukan faɗi suna masu godiya wa Allah Maɗaukakin sarki, suna sujada. To duk da cewa sujadar tilawa da sujadar godiya kai tsaye ba cikin sallah suke ba, to amma tunda bayani ne akan sujada, to malamai sukan haɗa su wuri ɗaya su tattauna mas'alolinsu, domin sun fi dacewa da wannan mahallin saboda sama da wani mahalli da ba wannan ba a cikin karatun hukunce-hukunce na fiqh. Wannan ya sa malam ya tara wannan dangin sujada kala uku zai yi magana a kansu. Sujada ta farko ita ce sujadar rafkanuwa. Rafkanuwa suka ce huwa tarku shay'i min ghairi qasdin, barin abu ba tare da nufi ba. Mutum ya bar abu ba tare da niyyar barinsa ba. Idan mutum ya ɗaura aniyar barin abu, to wannan sunansa ganganci, da gangan ya bar shi kenan. Amma idan mutum bai sani ba kuma sai ya bari, to wannan ana ce masa rafkanuwa. Ka iya cewa rafkanuwa wato ta girmi mantuwa. Rafkanuwa mantuwa ce da daɗi. In ka san mantuwa, to za ka iya fahimtar rafkanuwa.
Ita rafkanuwa mantuwa ce da daɗi. Meye daɗin da yake kan rafkanuwa? Daɗin da ya ƙaru akan rafkanuwa bisa mantuwa shine shi mai mantuwa duk lokacin da aka tuna masa zai tuna, amma mai rafkanuwa ba lallai ne idan an tuna masa ma ya tuna ba. Wannan shine daɗin da rafkanuwa ta ƙaru da shi akan mantuwa. To yakan faru da bayin Allah a cikin sallah irin wannan rafkanuwa ko irin wannan mantuwa mai kiɗimarwa, irin wannan mantuwa ta ɗimuwa takan samu bayin Allah a cikin sallah, ko su rage wani abu, ko su ƙara wani abu, ko su samu shakka ta ƙara ko rage wani abu. Wannan yana faruwa, babu abun mamaki idan ya samu bawa a cikin sallah. Nau'i ne na mantuwa, kuma kamar yadda zai zo za mu ga cewa ba bakon abu ba ne a shari'a, shari'a ta san da shi kuma ta yi bayanin hukunce-hukuncensa. Amma rafkana daga sallah ya bambanta da rafkanuwa a cikin sallah. Rafkana daga sallah kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wannan sahau na rafkanuwa, rafkanuwa ne daga barin sallah, waɗanda ba su ba sallah ma muhimmanci ba, balle su ba ta lokacin da za su yi ta, ko da sun gaskata ta amma suna wulaƙanta ta, ba sa yin ta ko kwata-kwata ko akan lokacinta, ba ta da wani muhimmanci da za su ware lokaci ko su bar wani aikinsu don su yi ta. Ana nufin masu wulaƙanta sallah. To rafkanuwa daga sallah, rafkana daga sallah shine wulaƙanta ta. Amma rafkanuwa a cikin sallah kuma shine manta aikata wani aiki da bai kamata ba, ko manta barin aikata wani aiki da ya kamata a yi shi. Rafkanuwa a cikin sallah ya zo asalinsa a cikin hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu cikin Bukhari da Muslim, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum idza qama fi salatihi ko idza qama yusalli ja'ahu shaytanu falabbasa alaihi hatta la yadri kam salla fa idza wajada ahadukum dhalika falyasjud sajadataini wa huwa jalis. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce lallai ɗayanku idan ya miƙe yana sallah, shaiɗan yakan zo masa, falabbasa alaihi, sai ya rikirkita masa ayyukansa na sallah, dumma ko dai ya ruɗe ko ya ƙara ko ya rage, hatta la yadri kam salla, har ya samu kansa a wani hali da bai san ma raka'a nawa yayi ba, ko bai san ma ruku'u nawa yayi ba, ko bai san ma sujada nawa yayi ba, ko ya gano ya kwaba ya ƙara abin da bai kamata a ƙara shi ba, ko kuma bai aikata abin da ya kamata a aikata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza wajada ahadukum zalika, idan ɗayanku ya fuskanci irin wannan matsala, falyasjud sajadataini wa huwa jalisun, to sai yayi sujada biyu yana zaune. Cewa falyasjud sajadataini wa huwa jalisun, yayi sujada biyu yana zaune, wannan yana nuna maka shar'antuwar wannan sujada ta rafkanuwa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ita. Sannan yana nuna maka yaya ake yin ta, ashe daga zaune ake yin ta, ma'ana yana zaune ba sai ya miƙe tsaye ya sake kabbarar harama don zai yi sujada biyu ba, daga zaune zai yi ta. Da a ce ma mutum zai manta sujadar rafkanuwa har ya tashi ya sallame ya tashi daga yadda yake zaune sai ya tuna, to ai koma zai yi ya zauna sannan sai ya tafi sujadar guda biyu, ba wai daga tsaye zai tafi ba. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam shi ya ce falyasjud sajadataini wa huwa jalisun, sai ya sujada biyu alhalin yana zaune. Wannan sujada ta rafkanuwa, malam ya ce wa huwa mashru'un, shar'antacce ne. Sujada nan ta rafkanuwa abu ne shar'antacce a shari'a, kamar yadda muka karanta hadisi a yanzu. Idza zada al-insanu fi salatin, idan mutum yayi ƙari a cikin sallah, ruku'an na ruku'u, aw sujudan ko sujjada, Au qiyaman, ko ya ƙarin tsayuwa, au qu'udan, ko ya ƙarin zama, sahwan, da rafkanwa. Nan faɗin malam idza zada al-insanu fi salatin, idan mutum yayi ƙari a cikin sallah, nan ana nufin ko sallar farilla ko kuma salloli na nafila. Amma akwai wasu salloli wanda ba a shar'anta sujadar rafkanuwa a cikinsu ba, kamar sallar jana'iza, kamar sallar tsoro, ba sujadar rafkanuwa a cikin sallar jana'iza. An fahimta? Ya ko ya manta ya yi kabbara uku sai ya yi sallama a sallar jana'iza, to ba a cewa kuma to yanzu a dawo a yi sujada biyu na rafkanuwa saboda an manta kabbara ɗaya a sallar jana'iza. Kamar yadda sujadar tilawa ba a mata sujadar rafkanuwa, kamar yadda ita kanta sujadar rafkanuwa ba a mata sujadar rafkanuwa. Yawwa, misali wajen sujadar rafkanuwa sai ya uku, to ba za a ce to yanzu ya yi ziyada, ya yi ƙari, da haka sai ya sajadataini ba'ada, sai ya sake yin ba'adi. Ba a yi. Ita sujadar rafkanuwa ba ta da sujada, haka take ita. Ko an yi rafkanuwa a cikinta shikenan ta sha. Da haka faɗin malam a cikin sallah ana sujadar rafkanuwa wa sallar farilla, haka ana yi wa sallar nafila. Sallar nafila ma tana da sujadar rafkanuwa. Waɗannan abubuwan da malam ya faɗa idan suka faru da mutum a sallar nafila ma zai yi sujadar rafkanuwa. To da malam ya ce ruku'u ko sujjada ko tsayuwa ko zama, wannan yana magana ƙari. Mutumin da a sallah ya yi ƙarin ruku'u, ya yi ruku'u biyu, kuma ba a sallar da ake mata ruku'u biyu ba. Akwai sallar da ake wa ruku'u biyu, za mu karanta sallar kisfewar rana, ana mata ruku'u biyu. To a sallar da ba irin wannan wacce ake mata ruku'u biyu ba, sai ruku'u biyu, kaga wannan yayi ƙari, babban ƙari ma, ƙarin rukuni. Ko yayi ƙarin sujada, yayi sujada uku, ko yayi ƙarin tsayuwa, ya miƙe, misalin a ce yayi raka'a ta ƙarshe, in sallar asuba ce yana tahiya, maimakon yayi sallama sai ya miƙe tsaye. Tsaya wannan da zai yi ya zama ƙari a sallar, domin raka'a biyun sallar ta ƙare. Yawa, to sai ya dawo ya zauna, wannan ya zama ƙari a cikin sallarsa. Au qu'udan, ko kuma yayi ƙarin zama a cikin sallarsa, yayi sujada ya ɗago ya zauna, ya sake komawa ya sujada sai ya dawo sai ya zauna kuma do, wannan ya zama ƙari a cikin sallarsa. Malam ya ce sahawan da rafkanuwa. To faɗin malam sahawan da rafkanuwa yana nuna maka cewa an shar'anta wannan sujada ne guda biyu ga wanda ya rafkana, ba ga wanda ya bari da gangan ba ko wanda ya aikata da gangan ba. Da gangan mutum sai ya fatiha biyu, ko da gangan mutum sai ya ruku'u biyu, ko ya sujada uku, wannan ya ɓata sallarsa, sallarsa ta ɓaci. Ba zancen sujadar rafkanuwa ta gyara masa wannan gangancin nasa. Don haka da malam ya ce sahawan, amma fa mutum da ya yi ɗin da rafkanuwa ya yi ba da gangan ba. Sujadar shi sa aka ce mata sujadar rafkanuwa, tana amfani ne ga wanda ya yi mantuwa ya rafkana, amma ba wanda ya yi da gangan ba. To wannan idan mun kula abubuwan da malam ya lissafo dukkaninsu rukunai ne, da ruku'u da sujjada da tsayuwa da zama duk rukunai ne a sallah. To sai mutum ya yi ƙarin su, kaga ya yi ƙarin rukuni, ka haɗa hadda raka'a guda sukutum ya yi ƙarinta. Bai farga cewa ya ƙara raka'a ba sai da ya kammala raka'ar yana zaman tahiya, sai ya fahimci cewa ya yi ƙarin raka'a. In mai raka'a biyu ce ashe uku ya yi, in mai raka'a huɗu ce ashe biyar ya yi. To wannan ƙarin raka'a shi ma ƙari ne. Ko ya ƙara raka'a biyu ma ko uku, amma ya zo a malikiya duk wanda ya ƙara wa sallah raka'o'in da suka daidaita da yawan ta sallarsa ta ɓaci. Yaya za a yi kai mai sallah asuba raka'a biyu har kai huɗu, ina kake gani? Mai sallah azahar har ya takwas saboda daɗin sallah, kai suka ce ta ɓaci.
Malam ya ce auna ƙasa shay'an minal madhkurati, ko kuma ya rage wani abu minal madhkurati daga waɗannan ababen da aka ambata, a tabihi, to sai ya zo da shi, wa sajada lissahawi, sai ya yi sujada don rafkanuwa, sujadar rafkanuwa. Wannan da malam ya ce auna ƙasa shay'an minal madhkurati, ko ya rage wani abu daga ababen da aka ambata ɗin nan, wani zai ɗauka cewa malam yana magana ne akan mas'ala ta rage a sallah. Wannan mas'alar ma dai ta ƙari ne a sallah, domin abin da ya rage ɗin zaka duba. Waɗancan ababen da aka ambata, da ruku'u da sujada da tsayuwa da zama, rukunai ne. To shi rukuni a cikin sallah mun sha faɗa mahimmancinsa ya wuce a rage shi kuma ya wuce, ba zai yiwu ba. Yanzu gaba ta farko mun yi magana akan ƙara shi, mun yi magana akan ƙara rukuni. Shi ƙara rukuni kai tsaye za a yi sujjada. To gaba ta biyu shine rage rukuni, da ya ce auna ƙasa shay'an minal mazkurati, ko ya rage wani abu minal mazkurati daga ababen da aka ambata ɗin can, ruku'u da tsayuwa da sujjada da zama, sai ya rage, sai ce atabihi, to ya zo da shi. Ba hali ya ci gaba da sallah alhalin ya bar rukuni, sai ya zo da wannan rukunin. Wa sajada lissahawi, sai ya sujadar rafkanwa bayan ya zo da shi din. Shi rukuni muhimmancinsa haka yake. To dukkan wanda ya bar Fatiha sai ya zo da ita, duk wanda ya bar ruku'u sai ya zo da shi, duk wanda ya bar sujada sai ya zo da ita. Kawai dai faɗin malam a tabihi ya zo da shi, akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu fahimta, shine me na bari, ta yaya zan zo da shi. Kowane abu ya danganta da menene shi ka bar shi cikin rukunan, sannan kuma ya danganta a wane hali kake ciki ka tuna shi. Sannan sanin menene shi, shi zai baka damar da yaya za ka koma masa. Yawwa, mutumin da ya bar Fatiha yana ruku'u ya tuna, shine ya dawo tsaye, ya bar ruku'un ya dawo tsaye ya karanta ta. Ko kuma yana sujada sai ya tuna, ya bar sujadar da ruku'un da ya yi da sujadar da ya yi yanzu duk sun zama ƙari a sallarsa, kawai ya dawo ya tsaya ya karanta ta. Amma wai inda a ce bai tuna ba sai da ya yi sujada biyun nan ya taso ya miƙe tsaye ya tafi raka'a ta nawa? Ta biyu, sai ya tuna. Ah, to in ka ce masa ya dawo ta ɗaya da yaya? Da haka waccan raka'ar ta riga ta wuce a lalace. So a niyyarsa zai ƙudura aniyar gina wannan raka'ar da ta rushe ɗin, yanzu wannan wacce yake ciki sai ta dawo ta ɗaya. Waccar wadda ta riga ta wuce ta zube, ba ɓata sallar zai yi ba. Ko limami ne ba zai juyo ce kai jama'a abubuwa na manta Fatiha ba, sai dai mu sake sallar nan. Ginawa zai yi. Mamusi ta subhanallahi, shi ya san me yake yi. Ginawa zai yi. So abin da ya kamata yi kenan, abin da ya wajaba a kansa kenan yayi. To haka in ruku'u ya bari ma, ko me yake zai dawo. In sujada ya bari ma, sai da ya miƙe tsaye sai ya tuna ya bar sujada, to wannan tsayuwar da ya yin ta zama ƙari, zai dawo kawai zuwa ga sujada. To a nan abin dubawa shine mutumin da ya bar ɗagowa daga ruku'u, ya yi ruku'u, yana ruku'un nan sai ya wuce sujada, ya rafkana bai ɗago ba, sai yana sujada sai ya tuna, au, shi fa daga ruku'u ya sulalo bai koma tsaye ba. To yanzu yaya zai yi? Yana da muhimmanci. Ya gama tsayawa ya yi ruku'u, idan ya miƙe tsaye ya maimaita tsayawa kuma du. Da haka zai dawo ne a sunkuye zuwa ruku'u, tunda abin da ya bari shine dagowa daga ruku'u, ba ruku'u ya bari ba, yayi ruku'u, dagowa daga ruku'u ya bari, don haka zai dawo a sunkuye zuwa ruku'u sai ya yi abin da ya bari din sai ya daga. Amma idan ya tafo daga sujada tsaye sai ya sake ruku'u, ya maimaita tsayawa, ya maimaita ruku'u.
A lokacin da mutum yake sujada, da ya sujada ya miƙe, sai ya tuna cewa sujada ɗaya ya yi. Yanzu mai ya bari? Sujada ta biyu? A'a, zama ya bari tsakanin sujada biyu. Ya bar ɗagowa daga sujada da zaman, da haka daga tsaye zai koma sujada ne yadda yake da, sai ya ɗago, tunda ɗagowa ma farilla ne. Ba zai ce ba au daga sama sai ya zauna, ai bai ɗago ba. Da haka zai ɗago ne zuwa zama. Wancan ɗagawan da ya zuwa miƙewa ba zai wadatar masa ba, daga sujada zai ɗago ne zuwa zama. Idan kuma ya ɗago ɗin amma zaman ne bai yi ba, ya ɗago zai zauna sai ya sha'afa sai ya miƙe, sai ya tuna, to kai tsaye zai dawo zaman ne, sai ya koma sujada ta biyu. To haka mutum zai riƙa la'akari da shi, me na bari, abin da ka bari ɗin nan shi zai nuna maka halin da za ka dawo. To wannan fa ga wanda ya bar rukuni kenan, ba hali sai ya aiwatar da shi. Amma duk ana magana ne a gabar da zai yiwu ka riski rukunin. Amma a gabar da ba zai yiwu ka riski wannan rukunin ba, ta riga ta wuce, to raka'a ce gaba ɗaya za ta faɗi, ba za a yafe maka ba, sai dai ta faɗi gaba ɗayanta. To mun yi misalin wanda ya manta Fatiha, yaushe ne raka'ar za ta faɗi gaba ɗaya? Sai ya taso zuwa raka'a ta gaba, a nan ne raka'ar za ta faɗi tunda ya fita daga cikinta. Amma wanda ya manta sujjada, yaushe ne raka'arsa za ta faɗi? Ya taso yana tsaye yana karatun Fatiha, sai ya tuna ya manta sujjada. Da ya tuna ya manta sujjada, to zai koma zuwa ga mahallin da ya dace da shi. In zama ne ya rage masa, ya zama ya koma sujjada. In sujjada ce ta rage masa ya yi zaman, to kai tsaye ya tafi zuwa ga sujjada. To idan kuma ya kai ga ya ƙulla ruku'u, to yanzu ya shiga raka'a ta gaba kenan. Sai da ya ruku'u sai ya tuna raka'ar baya bai yi sujjada ba, to yanzu wannan raka'ar ya ƙulla ruku'unta. Tunda ya ƙulla ruku'unta, to zai ci gaba, sai ya jefar da waccar wadda bai mata sujjada ba. Jama'a, an fahimta? To shi yasa malam ya ce auna qasa shay'an min al-madhkurati, ko ya rage wani abu daga ababen da aka ambata ɗin nan, sai malam ya ce atabihi, to ya zo da abin da ya rage din, ya zo da abin da ya rage, wa sajada lisahwi, sai ya sujadar rafkanuwa. Nan mutane su fahimta cewa ba fa ragi ne aka yi ba, ya zama ƙari kenan, tunda abin da aka rage an zo da shi, abin da aka rage an zo da shi. Aikin da aka yi da kafin a tuno shine ya zama ƙari. Insha Allah an gane. Aikin da aka yi da kafin a tuno, yana sujada ya tuno bai yi Fatiha ba, ba dawowa zai yi tsaye ba. Yanzu ruku'un da ya yi da sujadar da ya yi duka gaba ɗaya sun zama ƙari a sallarsa. So kaga kamar ragi ne amma ba ragi ba ne ba, tunda ya zo da abin da ya rage din, sai ya zama abin da ya aikata kafin ya gano ya yi rafkanuwa shine ya zame masa ƙari a sallarsa, domin zai maimaita abubuwan ne. In ya karanta Fatihar, yaya zai yi? Sabon ruku'u zai yi ai, ya tafi sabuwar sujada, wancan ya zama ƙari a sallah. Yawwa, to wannan duka babin ƙari ne malam ya mana karatu a kai. Malam ya ce autaraka wajiban min wajibati salati sahawan, ko kuma ya bar wani wajibi daga wajiban sallah da rafkanuwa, ko ya bar wani wajibi daga wajiban sallah da rafkanuwa. Nan kun ga can bari na rukuni ba hali a yi mashi sujada, sai dai a zo da shi sai a yi sujada. Yanzu kuma ana maganar abin da in ka bar shi ya wuce, sai dai ka yi masa sujada ka cike gurbinsa. To shine kuma wajibai. Ayyukan sallah wajen hukunci a babin rafkanuwa sun kasu kashi uku. Kashi na farko, ɓangaren ayyukan da Sallar ba za ta yiwu ba sai da su. Sujadar rafkanuwa ba ta maye gurbinsu idan an rasa su. Mun yi magana kai, su ne rukunai. Sai kuma ɓangaren ayyukan da idan ba su samu ba, sujadar rafkanuwa tana maye gurbinsu, su ne wajibai. A karatun da muke na wannan littafin na karatunmu na wannan littafin kamar da ke mazhabar Hambaliya, a karatunmu na mazhabar Malikiya kuma su ne sunnoni. Sunnoni yayin da suka zama biyu ko kuma ɗaya idan mai ƙarfi ce. A Malikiya suna sanya bayyanawa da ɓoyewa manya-manyan sunnoni masu ƙarfi, amma sauran karatun sura sunna ce, tsayuwarta sunna ce, amma in ka bar su su biyun to za ka yi sujadar rafkanuwa. Tahiya sunna ce, zamanta sunna ne, idan ka bar su su biyun to za ka yi sujadar rafkanuwa, amma in ɗaya ka bari to ba za ka yi sujadar rafkanuwa ba. Amma a karatun da muke a littafin nan, a karatun sura da abinan da tsayuwa don karatun sura baya daga cikin sunnonin da ake wa, baya daga cikin wajibai balle a musu sujadar rafkanuwa a karatunmu wannan. Na haka rashin karanta sura baya jawo sujadar rafkanuwa a mazhabar Hambaliya, wanda kuma shine mai littafin nan yake akai. Almuhim, amma tahiya ita kadai karanta ta wajibi ne, zamanta wajibi ne. Don haka wanda ya bar tahiya da zaman tahiya ya bar wajibai biyu. A Malikiya bar sunnoni biyu, a karatunmu ya bar wajibai biyu. Amma duka sun tafi akan cewa wanda ya bari zai yi sujadar rafkanuwa. Don haka wajibai kamar da muka karanta a baya, wanda ya bar wajibi zai sujadar rafkanuwa. Haka tahiya tana cikin wajibai, zaman tahiya yana cikin wajibai, zikirin ruku'u ko na sujada suna cikin wajibai a mazhabar Hanbaliya. Wannan littafin mun karanta a baya, suna cikin wajibai. Fadin rabbana walakal hamdu da sami Allahu liman hamidahu duk wajibai ne. Wanda ya bar su, ya bar ɗaya daga ciki, zai sujada rafkanuwa, kuma ko da kuwa sabawa yayi. A ce da yayi ruku'u sai ce subhana rabbiyal a'la, a ruku'u ake faɗa? Haka ya faɗa har ya ɗago daga ruku'u, to kamar bai yi ba ne, zai yi sujadar rafkanuwa. Da ya je sujada sai ce subhana rabbiyal azim, ba abin da ake faɗa ba kenan, to tamkar bai yi ba ne, zai sujadar rafkanuwa saboda bai yi ba, saboda bai yi ba. A Malikiya idan mutum ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya kama gwiwa, ya zo ɗagowa ya ce Allahu akbar, to duk bai yi ba, kuma ya bar sunna biyu. Ya bar Allahu akbar ta tafiya, ya bar sami Allahu liman hamidahu ta ɗagowa. Baka cewa ah to ba sai a yi replacing ba, babu replacing, kawai kowanne baka yi shi ba. Don haka akwai sujadar rafkanuwa. To ire-iren waɗannan ayyuka idan mutum ya bar su a sallah zai yi sujadar rafkanuwa, wannan shi ake cewa ragi. Amma ayyukan da ƙarfinsu bai kai matsayin waɗannan ba, kamar mustahabbai a cikin sallah, irin addu'ar buɗe sallah, irin isti'aza da basmala da ɗora hannu akan ƙirji da ɗaga hannaye biyu yayin kabbarar harama ko yayin tafiya ruku'u, da zaman istiraha, jilsatul istiraha, zaman hutu. Ire-iren waɗannan idan mutum bai yi su ba a sallah, mustahabbai ne, girmansu a sallah bai kai a yi musu sujadar rafkanuwa ba, bai kai ba. Kai hatta kunuti a wajen masu kunuti, masu kunutin sallar asuba, Allahumma inna nasta'inuka, wadda ake yi a raka'a ta biyu bayan sallar asuba, zaka ji limamai musamman mazhabar Malikiya da mazhabar Shafi'iyya suna da shi. In an yi raka'a ta biyu a sallar asuba, an karanta sura, an gama karatun sura, sai ka ji an yi shiru, kuma can an jima sai kuma a yi ruku'u. Ina faɗan haka ne saboda akwai matasan da ba su san wannan abun ba, sun tashi ne kawai sun samu kansu a masallatan sunna, da haka ba su san wannan abun ba.
Za ga mutum ɗan shekara 20 sai zo yana tambayar ka shi fa ya sallar asuba a wani masallaci, limamin da ya gama karatu ya ji an yi shiru a masallacin, kuma ba a yi ruku'un ba, kuma shi bai ci gaba da karatun ba. To shine, to a wajen waɗanda suka tafi akan kunuti, matsayinsa bai kai a yi masa sujadar rafkanuwa ba in ba a yi shi ba, musamman malikiya. Amma shafi'iya su matsayin kunuti a wajensu ya kai a yi masa sujadar rafkanuwa, ya kai a wajensu, amma mu a malikiya bai kai ba. To kaga kenan idan kana malikiya tsantsa ka je kai sallah a masallacin da ba a yi kunuti ba a sallar asuba, to ka sani cewa ba a yi kuskuren da ya kai a yi masa sujadar rafkanuwa ba. Kaga abin da bai kai a yi masa sujada ba kwatar rafkanuwa, wannan yana nuna maka cewa ba abin da ya samu sallarka, ba abin da ya samu sallarka, sallah ta yi kenan. To wannan kenan dangane da wato abin da mutum ya bari a sallah, ko dai ya bar rukuni sai ya zo da shi, daga nan zai yi sujada kuma, ko kuma ya bar wajibi ba zai zo da shi ba. Idan ya bar wajibi ba zai dawo ya yi shi ba, amma zai yi sujada wacce ake ce sujadar rafkanuwa. Ko kuma ya bar mustahabbi, shi kuma ba a zuwa da shi, ba a dawowa don shi, sannan kuma ba a masa sujadar rafkanuwa. Akwai wani abu guda da ya kamata mu ambata, mazhabar malikiya suna ba shi mahimmanci sosai. Mutumin da ya bar abin da ake mashi sujadar rafkanuwa, muƙaddara zaman tahiya da tahiyar ita kanta, ya bar zaman tahiya da tahiyar, raka'a huɗu zai yi sallah azhar, da ya raka'a biyu sai ya sha'afa, sai ya rafkana, sai ya miƙe tsaye bai yi zaman tahiyar ba, balle ya tahiyar. A karatunmu da muka yi yanzu zai yi sujadar rafkanuwa a ƙarshen sallarsa, ba zai dawo ya yi wannan tahiyar ba, ta wuce. A malikiya sun samu saɓani game da wanda ya dawo ya miƙe. Zan ku karanta a halari yana maganar idan bai raba hannayensa da gwiwoyinsa daga ƙasa ba. Idan ya raba hannayensa da gwiwoyinsa daga ƙasa, tamada, ya zarci, kar ya dawo. Malikiya sun yi saɓani akan in ya dawo ɗin fa, sai da ya miƙe tsaye sai tuna bai yi tahiya ba, sai kawai ya dawo ya zauna. Wasu malaman suka ce sallarsa ta ɓaci. Me yasa sallarsa ta ɓaci? Saboda da ya miƙe wannan tsayuwar mai hukuncinta? Rukuni ce, rukuni ce. Da ya dawo wannan zaman mai hukuncinsa? Sunna ne. A su malikiya da muke magana malikiya, sunna ne. Yaya zai bar rukuni ya dawo sunna a sallah? Ai wannan kamar lalata sallah da gangan ne. Da haka sai suke ganin cewa sallarsa ta ɓaci. Amma zancen da ya fi shahara kuma aka dogara da shi a malikiya shine idan ya dawo ɗin ya yi kuskure amma sallarsa ba ta ɓaci ba. Idan ya dawo ya yi kuskure amma sallarsa ba ta ɓaci ba. To me ya kamace shi na hukunci? Zai sujadar rafkanuwa tunda ya dawo ya yi? Da ya dawo, da ya miƙe sai ya dawo ya zauna. Kun san wata rafkanuwar ce ko? Eh, dawowa da ya zauna wata rafkanuwar ya sake tafkawa. To yanzu da ya zauna sai ya tahiyar, dama ita ce bai yi ba. Ya kuke gani, akwai sujada a kansa ko babu? Akwai. Akwai sujada a kansa, yanzu ya zama ƙari. Abin da ya zama ƙari. Tunda yanzu miƙewar da ya yi ya dawo ɗin ita ce ƙarin, tunda yanzu in ya tahiyar da ya sake miƙewa. Malam ya ce, au shakka fi ziyadatin au nuqsanin, ko kuma yayi shakka a cikin daɗi ko a cikin ragi. Shakka a cikin daɗi a cikin sallah shine mutum ya samu kokonton zuwa da abin da ba a bukatarsa a cikin sallah. Ko dai sau ɗaya ake yinsa sai ya samu kokonton yinsa sau biyu, ko sau biyu ake yinsa sai ya samu kokwanton yinsa sau uku.
Ko kuma sau huɗu ake yin sa, sai ya samu kokwanton yin sa sau biyar. To wannan ya zama shakka a ƙari. Ya zama shakka a ƙari. Mutumin da ya yi kokwanton daɗi ƙari a karatun Fatiha, ya karanta Fatiha yana wala dallin, sai ya samu shakka, kamar faɗa zuma ya yi wala dallin ɗin nan, wato kamar ɗazi ya karanta yanzu ma ya sake maimaita ta ne, da ya kai ta sai ya sake ɗauko ta, sai ya samu wannan shakkar. Wannan shakka ce a daɗi. Ko kuma yana ruku'u sai ya samu shakka, a kamar fa ya yi ruku'un nan ya ɗaga dawowa ya sake, wannan shakka ce a daɗi. Wani abu ne da ake yinsa sau ɗaya sai kokwanto ya zo masa akan ya yi shi sau biyu. Ko kuma abin da ake yinsa sau biyu sai kwankwanto ya zo masa akan ya yi sau uku, kamar sujada. Ya koma sujada sai shakka ta zo masa, wannan fa kamar ta uku ce, wannan shakka ce, shakka ne a ƙari. Ko kuma abin da ake yinsa sau huɗu, kamar raka'a huɗu, yana cikin sujada sai kwakwanto ya zo masa, wannan fa kamar ta biyar ce. Wannan duk sunansa shakka a ƙari. Shine mutum ya samu kokwanton zuwa da abin da ba a bukatarsa ko daɗin adadin da ba a bukatarsa. Malam ya ce aunu kusanin, ko kuma kokwanto a ragi. Shi kuma kokwanto a ragi sun kuyan wannan shine ya yi kokwanton rashin kaiwa ga abin da ake buƙata na adadi. Abin da ake yinsa sau biyu sai kwakwanto ya zo masa cewa sau ɗaya ya yi. Abin da ake yinsa sau huɗu sai kwakwanto ya zo masa cewa sau uku ya yi. To idan ya samu irin wannan kokwanton ana ce masa kokwanto a ragi. Kokwanto a ragi. Kamar mutumin da yana cikin zaman tahiya sai shakka ta zo masa, wannan kan sujjada ɗaya yayi ne ko biyu yayi ne? Wannan kokwanto ne a me? A ragi. Tunda yana shakkarsa tsakanin ɗaya da biyu ne. Mai shakka tsakanin biyu da uku shine mai kokwanto a ƙari. Amma mai shakka tsakanin ɗaya da biyu mai kokwanto a ragi kenan. Mai kokwanto a ragi kenan. To irin wannan kokwanto ko a raka'o'i yana zaman tahiya sai shakka ta zo masa, wannan kan ta huɗu ce ko ta uku ne, kamar fa a ta uku ya zauna. Wannan kokwanto ne a ragi. Saboda tsakanin uku ne da huɗu kokwantansa, da tsakanin huɗu da biyar ne kokwanto a ƙari ne, amma tsakanin uku da huɗu kokwanto ne a ragi. To wannan shi ma sujadar rafkanuwa ta same shi. Amma mai kokwanto sujada ba ta samunsa sai idan ya gina aikinsa akan kokwanton. Gina aiki akan kokwanto kala biyu ne, ko dai ginawa akan yaƙini, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa cikin hadisin Abu Sa'id, idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla a thalathan am arba'an falyatrahi shakka thumma liyabni ala mastayqana thumma yasjudu sajadataini ba'da ma yusallimu. Annabi alaihi salatu wasallam ce dan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai san raka'a nawa ma ya sallata ba, a thalathan am arba'an, raka'a uku yayi ko raka'a huɗu. Wani kokonto ne a ragi ko ƙari? Kokonto a ragi. Uku ne ko huɗu? Kokonto ne a ragi. Falyatrahi shakka, Annabi alaihi salatu wasallam ce to yayi watsi da wannan shakkar. Thumma liyabni ala mastayqana, sai ya gina akan yaqini. Me yaqinin sa? Uku. Uku su ne yaqinin sa. Duk sanda ka samu kokonto akan uku ne ko huɗu, to uku ne yaqinin ka, ai baka tantamar uku. To wannan shine yaqini. Sai ka gina akan yaqini. Abinda baka kokontansa shi ake cewa yaqini. Shi ake cewa yaqini.
Shi sa an ce faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da' ma yuribuka ila ma la yuribuk. Abin da yake sa ka kokonto, ka bar shi ka koma zuwa ga abin da baya sa ka kokonto. Sai kai alwala, sai kake kokonto ta karye ko bata karye ba. Me ma yuribuka, me ma la yuribuka? Ka gani? Yace ka sake alwala kawai. Haka ne? Ba haka ba ne. Me ma yuribuka, me ma la yuribuka? Kai alwala, sai ka zo kana kokonto ta karye ko bata karye ba. Hadisi ya ce ka bar abin da kake kokonto ka koma wa abin da baka kokonto. Me abin da kake kokonton, me baka kokonton? Yace ka sake alwala. Nace ba haka ba ne. Yawa, idan ka sake alwala yanzu ka koma wa abin da me? Abin da kake kokonto. Ka koma abin da kake kokonto kenan. Ka gina akan kokonto. Da haka abin da baka kokontonsa shine kayi alwala. Duk wanda yake shakka alwalarsa ta karye ko bata karye ba, ai baya shakkar yayi. Wannan shine yaqini. Baka shakkar kayi. Me ya shakkar? Karye wata shine shakkar, sai ka bar magana karyewa, sai ka koma abin da ka sani. An gane? Haka dai karatun yake. Insha Allah ta'ala. Don haka ginawa akan yaƙini shine komawa abin da kake da tabbacinsa, ba ka ƙara gaba ba. To a lokacin da mutum yake da ya samu kokonto tsakanin uku da huɗu, to baya da shakkar uku ai, huɗu yake shakka, to ya koma abin da baya shakkarsa shine uku, sai ya ƙara ɗaya. Shine thumma liyabni ala mastaykana, sai ya gina akan abin da yake da tabbacinsa raka'a uku. Thumma yasjudu sujadataini ba'da ma yusallimu. In ya gina akan uku, me zai faru? Zai karo ɗaya, sannan sai ya sujjada guda biyu ba'da ma yusallimu, bayan yayi sallama. Wannan hadisin shine tushe da yake karantar da mu yaya mai shakka zai yi. Wannan shine ginawa kuma akan me? Shine wanda yake ginawa akan yaƙini. To akwai lokacin da mai shakka zai gina akan kirdado, hasashen daidai. Mai shakkar yana da hali biyu. Mai shakkar da ya riga ya ɗimauce ba yanda zai yi, ya gina akan yaƙini. Mai shakkar da kuma wani abu ya fi ƙarfi a shakkar tasa ya rinjaye, to ya gina akan hasashensa. Yana shakkar uku ko huɗu, to amma kuma hudun sai tafi rinjaye, tafi ƙarfi, sai yana jin waɗansu ƙara'in, yana jin waɗansu alamomi a tunaninsa da suke nuna masa cewa ya yi ukun nan fa wannan huɗu ce. Kamar yana tuna akwai lokacin da ya sujada ya miƙe tsaye bai yi zaman tahiya ba, kamar ai ita ce ta uku. Yanzu wannan ta fi kama da ta huɗu, amma bai gama daddara ba. To tun da yake da irin wannan rinjayen har yake da wata madogara, to ya gina akan hudun, ya gina ya tafi zuwa ga taharri, abin da ake cewa taharri. Annabi alaihi salatu wasalam a wannan hadisi ya ce falyataharra sawaba, ya hasashi daidai, ya gina akan hasashensa na daidai. To shi ma wannan mai shakka ne, zai yi sujadar rafkanuwa. Amma akwai mai shakka wanda babu sujada a kansa, shine wanda ya samu shakkar ta ɗarsu masa kuma sai ta yaye, sai ya sami yaƙini. To ba da shi ake ba, shi zai ci gaba da sallarsa ne ai. Ya samu shakka sujada biyu yayi ne, ta biyu yayi ne ko ta uku, nan da nan ai wai ta ɗaya yayi ko ta biyu, ya samu shakka sujadan nan ta ɗaya yake ne ko ta biyu, sai kawai yaƙini sai ya zo masa, au ashe yayi zaman sujada guda biyu ma ga irin zikirin ma da yayi, yana da yaƙinin wannan ta biyu ce, khalas magana ta ƙare, sai ya ci gaba kawai da sallarsa, wannan shakkar ba ta yi tasiri ba. An gane? Da haka kenan mai shakka ya kasu kashi uku. Akwai mai shakka ruɗaɗɗe kiɗimamme, sai ya gina akan yaƙini. Akwai mai shakka mai hasashe, yana da rinjaye Yana da zato mai rinjaye, sai ya gina akan hasashensa. Akwai mai shakka da yake shakkarsa take tafiya, yake dawowa kan fahimtarsa ta daidai, to wannan babu sujada a kansa. Amma waɗancan guda biyu za su yi sujada. Idan kun kula a nan, malam ya kawo sabubban da suke jawo sujadar rafkanuwa guda uku a karatunmu. Malam ya fara kawo ƙari, sannan ya kawo ragi, sannan ya kawo shakka. Waɗannan su ne sabubban da suke jawo sujadar rafkanuwa, ko dai mutum ya yi ƙari, ko mutum ya yi ragi, ko mutum ya yi shakka. Don mun yi bayani gwargwadon hali a kai. Malam ya ce wa qad sabata annahu sallallahu alaihi wa sallama qama an at-tashahhud al-awwal fa sajada. Yan uwa su yi haƙuri, za su ji ba ma magana qabli ko ba'adi, akwai wurin da malam ya yi magana akai. Eh, shi yasa muka yi shiru kawai. Yanzu muna maganar ka gane me yake jawo ai sujadar, amma yanzu ba'adi ce ko qabli, akwai mahallin da za mu yi magana akai. Wa qad sabata, mai yiwa wasu sun kwakwarzana a takarda suna jira a tashi a karatu su yi tambaya. Wa qad sabata annahu sallallahu alaihi wasallam qama an at-tashahhud al-awwal fasajada. Malam bisa al'adarsa ya saba idan ya ma karatu sai kuma ya kawo dalili, sai ya ce ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe an at-tashahhud al-awwal, gabarin tahiyar farko, fasajada, sai yayi sujjada ta rafkanwa. Malamai kamar yadda suka ƙididdige hadisan da suka zo suka yi bayanin rafkanuwar da ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah, sun ƙididdige rafkanuwa kala biyar, wato sau biyar aka ƙirga ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah ya samu rafkanuwa. Yana ce da sahabbansa, innama ana basharun an sa kamatan sauna fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni ma dan adam ne, ina mantawa irin yadda kuke mantawa, idan na manta ku tuna mini, alaihi salatu wassalam. Kamar yadda malamai suke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mantuwa da rafkanuwa a cikin sallah domin ya karantar da mu yaya za mu yi idan haka ya faru da mu. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi mutum, don inda mala'ika ne rayuwarsa ba irin tamu ba ce, da haka ayyukan ba za su zama iri ɗaya ba. Inda zunzurutun haske ne ba mutum ba, nan ma ayyukan ba za su zama daidai ba, siffofin ma ba iri ɗaya ba ne. Ko alwala haske zai yi, ai mai yiwuwa ba shi da kafafu da hannaye irin namu, tunda haske ne. Da haka siffofinsa irin siffofinmu, ayyukansa irin ayyukanmu, saboda karantar da mu yake a baki da aiki, sallallahu alaihi wasallam. Na ga wata latifa, wata fa'ida da ta ƙayatar da ni a cikin Ahkamul Qur'an, littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala, a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki allazina hum an salatihim sahun cikin suratul Ma'un, sai ke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rafkanuwa a cikin sallah ba don komai ba sai don ya ƙara tabbatar da cikar wato kamalarsa ta tadabburi. Ba abin da yake kai ga mutum ya samu rafkanuwa a cikin sallah sai tadabburinsa da yake yi a cikin sallar, shi ke kawo rafkanuwar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tadabburi ne da halarto ganawarsa da ubangijinsa a cikin sallah, sai ya shagala da ganawa da Allah har yawan ayyukan sallar masu rikice masa. Ya ce ayyo, ai duk wanda yake kiyaye sallarsa yake yin ta dindi ba matsala, to shi abin da ya bai muhimmanci irge. In ya shiga sallah bashi da aiki sai lissafa abin da yake dan kar ya san matsala. Kaga kenan yanzu ganawarsa da ubangijinsa ba shine a gabansa ba, irgen raka'o'insa da ayyukansa su ne a gabansa. Amma Annabi alaihi salatu wassalam da ke ba irgen raka'o'i ne a gabansa da ayyukan sallah ba, Gana su da ubangijinsa ne. To wannan sai yake haifar da wani lokaci sai a samu rikicewar ayyukan. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya miƙe daga tahiya ta farko bai tsaya ba, suka yi masa tasbihi bai dawo ba, daga ƙarshe yayi sujjada. Daga ƙarshe yayi sujjada. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullah bin Buhaina, ya ce sallala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya mana sallah raka'ataini min ba'd salawat, sai ya mana raka'a biyu a wasu daga cikin salloli. Thumma qama falam yajlis, sai ya miƙe raka'a ta biyun bai zauna ba. Faqama nasu ma'ahu, sai mutane ma suka bi shi suka miƙe tare da shi. Falamma qada salatahu, yayin da manzo alaihi salatu wassalam ya idar da sallarsa, wa nazarna taslimahu, muka jira ko zai yi sallama, kabbara, sai muka ji yayi kabbara. Fa sajada sajadataini, sai ya sujada guda biyu, wa huwa jalisun qabla taslimi, yana zaune kafin yayi sallama, thumma sallama, sannan yayi sallama. Wannan hadisin ya nuna mana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya zarce raka'a biyu bai yi zaman tahiya ba, kuma bai dawo ba. Su ma mamubinsa suka yi ba su dawo ba. Ko kayi tasbihi wa liman, in dai zama ya bari, to ba za ka matsa masa sai ya dawo ba, binsa kawai za ka yi, binsa kawai za ka yi. To Annabi alaihi salatu wassalam bai dawo ba. Da aka je ƙarshen sallah suna jira yayi sallama, sai suka ji yayi kabbara, sai suka bi shi aka yi sujada biyu. Da aka yi sujada biyu sannan kuma sai ya yi sallama. Wannan sujada biyun ana ce mata mai kenan? Kabli, kafin sallama. Kafin sallama me ya bari? Zaman tahiya. An gane ko? Wa sallama min raka'atayn min adh-dhuhri aw al-'asr, wata rana kuma yayi sallame daga raka'a biyu a sallar azhar ko sallar la'asar, yayi raka'a biyu sai ya sallama. Thumma zakaruhu, sannan sai zakaruhu, sai suka tuna masa. Fatammama, sai ya cika sallar raka'a biyun, wa sajada lissahawi, sai ya sujada saboda rafkanuwa. Na'am, wannan hadisin Abu Huraira ne cikin Bukhari da Muslim, shine hadisin Zulyadaini, wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya sallame raka'a biyu aka yi kacal, kuma ya tashi yayi gida. Zulyadaini ya bi shi ce, ya ma'aikin Allah, a qusiratis salatu am nasita? Ya ma'aikin Allah, sallar aka rage ta koma raka'a biyu ko mantawa kai? Annabi alaihi salatu wasallam ya juyo ya ce, kullu zalika lam yakun, ya ce ko ɗaya ba abin da aka yi, ba a rage sallah ba kuma ban manta ba. Sai ya ce, qad waqa'a ba'du zalika ya Rasulullah, lallai wani abu makamancin haka fa ya faru. Annabi sallama sai ya dawo masallaci. Fasa'alan nasa, ya tambayi jamhurin masallaci, a sadaka Zulyadaini, ma'abocin hannayen nan biyu ya faɗi gaskiya? Suka ce ƙwarai ko ya ma'aikin Allah, yawwa, ai mun ga raka'a biyu aka yi. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya juya sai ya kabbara, sai duk aka miƙe aka yi kabbara, sai ya raka'a biyu. Da ya raka'a biyu sai ya yi sujjada sujjada domin rafkanwa. Wa sallar zuhura khamsan, wata rana kuma ya sallaci azhar raka'a biyar, aka yi ƙarin raka'a ɗaya. Faqila lahu, aka ce da shi, azidati salatu, ya ma'aikin Allah, an ƙara sallah ne azhar ta zama raka'a biyar? Faqala, sai ya ce, wa ma zaka, ya ce me kuma ya faru? Qalu, suka ce, sallaita khamsan, biyar kai. Fasajada sajadataini, sai ya sujada biyu ba'da ma sallama, bayan yayi sallama. Muttafaqun alaihi. An gane ko? Yawa, to haka dai malam ya kawo, lokaci ba zai ba mu dama ba. Almuhim dai mun ji yadda ya faru da Annabi alaihi salatu wassalam wani lokaci tare da sahabbansa, kuma duka abin da ya faru din sai yana sujjada domin rafkanuwa. Abin da ya rage mana, idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu dora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abu da muka yi daidai, kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.